Ya faɗi wannan a littafin Madarijus Salikin ne, yake cewa don haka wannan yake nuna mana shi addinin Musulunci akan yaƙini Allah ya ɗora shi. Al-yaqin dole ne kowane musulmi ya sani. Manzilatul yaqini, matsayin al-yaqin. Menene al-yaqin? Tabbas, baka shakka, baka shakkan Islam gaskiya ne. Wannan shi ake nufi da al-yaqin. Me matsayinsa? Sai ya ce matsayinsa ga imani manzilatul ruhi min al-jasadi, kamar matsayin rai ne a cikin jiki. Saboda haka idan babu yaƙini, imaninka matacce ne. Saboda haka dole a samu yaƙini a tare da kai. Abinda ake ce mai yaƙini, kana da tabbas na gaske, ka gaskanta abin da kake faɗa. Shine ya ce wa fihi tafadala al-arifuna. Shi kuma yaƙini ba darajarsa ɗaya ba ne. Ba shakka yaƙini yana da maratib da yawa. Saboda haka yasa yake cewa wa fihi tanafasal mutanafisuna. Duk waliyan Allah akan yaƙini suke ta ƙoƙari, kowa yana so ya ga yaƙininsa yayi ƙarfi game da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa amalul qaumi innama kana alai wa isharatuhum kulluha ilai. Yace wa idza tazawwaja as-sabru bil yaqin wulida bainahuma.